أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ورضي الله تعالى عن السلف الصالحين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. أما بعد، ‘yan uwa musulmai, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Muna ƙara gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo mu wannan wato yammaci bayan wannan Asabar. Asabar muna 5 kenan ga watan Ramadan, hijiran manzo sallallahu alaihi wa sallama shekara ta 1442, daidai da 17 ga watan 4 shekara ta 2021 miladiya, inda muka haɗu wannan majalisi kamar yadda muka je a bakin sakatare, wato a cikin wannan anguwa, unguwar Rogo a cikin birnin Sokoto, domin karanta Alkur'ani mai girma da fassarawa gwargwadon fahimta. Muna roƙon Allah shi muna kyakkyawar fahimta da kyakkyawan aiki da kyakkyawan ƙarshe. Muna cikin suratul Dukhan ko? Mun fara, muna cikin suratul Dukhan, mun kwana aya ta 5, aya ta 4 kenan, za mu tashi aya ta 5. Na'am, amma kana ya ɗaukowa farkon sura mu ji. Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. حم والكتاب المبين.
Na'am.
إنا أنزلناه في ليلة مباركة إنا كنا منذرين. فيها يفرق كل أمر حكيم. أمرا من عندنا إنا كنا مرسلين. رحمة من ربك إنه هو السميع العليم.
Na'am, jiya mun kwana muna magana akan ayoyin nan guda biyu: inna anzalnahu fi lailatin mubaraka inna kunna munzirin fiha yufraqu kullu amrin hakim amran min indina inna kunna mursilin. To ban yi wani bayani game da wato shi Lailatul Qadr ba. Lailatul Qadr ya da matuƙar muhimmanci mu fahimce shi. Dare, daren daraja, dare mai tarin albarka da falala. Wato bayanin da ban yi game da shi ba, wanne ne daren, amma falalar shi da ibada a ciki na ambace ta. Wannan dare hadisai sun zo sun tabbatar cewa mafi rinjaye yana cikin 10 na ƙarshe. Annabi sallallahu alaihi wasallam Ya ce a neme shi cikin goma na ƙarshe. Kuma an tambayi Ubay bin Ka'ab radiyallahu anhu cewa ga Abdullahi dan Mas'ud an ji yana fatawa, ya ce duk wanda ya ƙiyamun laili shekara ɗaya, kullum ya yi ƙiyamun laili har shekara ɗaya, to zai samu lailatul qadar. Kaga iyakar biyar diddigi kenan ko? Sai ya ce Allah ya ji kansa, ya ce wallahi alladhi la ilaha illa huwa innaha lafi Ramadan. Ya ce ai na rantse da Allah wanda ba abin bauta da gaskiya sai shi, daren nan cikin Ramadana ne. Yanzu kaga ya zuba muna da wata nawa? 11. Tunda shi wancan ya ce in kai ƙiyamun lailin shekara ɗaya za ka samu lailatul qadar, sai ka yi shekara wata 12 kenan ciki za ka same shi. Kaga ya kulle gaba ɗaya. Sai ce ai cikin Ramadana yake, ya yi rantsuwa. Sannan kuma yake cewa wallahi inni la'alamu ayya lailatin hi, kuma wallahi ni na san wani dare ne cikin Ramadan. Taw hiya lailatu allati amarna biha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bi qiyamiha. Yace shine daren nan da manzo Allah ya umurce mu da yin qiyamul laila a ciki. Daren da manzo sallallahu alaihi wasallam idan ya zo sai ya tada kowa a gidan shi yayi sallah. Dun bai iya sallah sai manzo Allah ya tada shi yayi sallah a wannan daren. Hiya lailatu sabihati 27. Yace shine daren da washe garin shi ana 27 ga watan Ramadan. Wato idan aka yi wunin 26, daren nan washe gari nawa kenan za a ɗauka? 27. Ce wannan daren shine. Kaga shi ya hito hili da ya faifaye, ya yi kunyaya, ya fassara. Allah ƙara yarda da su gaba ɗaya. Ya ce wa amaratuha an taɗaɗo a shamsu fi sabihati yawmiha bayda ala shu'a alaha. Kuma ana gane alama idan aka samu daren washe gari za a ga rana ta fito tangaran, ba ta da wani buji-buji wanda ke ɗan rufe ta, za ta hito tangaran da haske sosai. Saboda haka shi wancan da ya ce shekara yana ƙarfafa mu ne ga ibada. Wani kuma za ka ji ya ce in dai ka yi ƙiyamun lailin a cikin Ramadana gaba ɗaya to za ka sami lailatul qadar. Wani kuma ya ce in ka raya dararen nan 10 na ƙarshe za ka samu lailatul qadar. To kaga shi wannan ya kai ga cewa ma a'a. Wani kuma sai ya ce in ka raya wuturi, hadisi ya tabbata cewa wuturi wuturi cikin 20 da cikin 10 na ƙarshe, wato 21, 23, 25, 27, 29, wayannan dararen makale musu za ka samu lailatul qadar. To shi kuma wannan Ubayy bin Ka'ab, kun san kowa ya Ubayy bin Ka'ab ba kan wallasa ba ne, sayyidul qurra min as-sahabati, shugaban makaranta Qur'anin sahabbai ne. Ya sha at-taura da injil, ya zo kuma ya sha Qur'ani. Shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da Allah ya saukar mai suratul bayyina ya ce je ya karanta ta wurin Ubay bin Ka'ab. Ubay ya saurara, ya ce Allah ya ambace ni can wurin shi, ya ce ka zo ka karanta in saurara. Ya ce eh, sai fashe da kuka saboda farin ciki, Allah ya ambaci sunan shi saman can sama madaukakiya. To shine yake ba da wannan fatawa. Saboda haka su waɗanda ba su hito hili suka faɗe ta ba, suna yi ne don kada mu ragance mu kwanta sai 27 za mu tashi. Shi yasa suke son kowane dare ka tashi ka yi sallah. Don haka cikin wannan watan gaba ɗaya daren nan dararen Ramadan, kakka bari ko ɗaya ya kuce maka, kada ki bari ko dare guda ya kuce ba a yi tarawih da kai ko da ke ba. Daɗa ya aka kai goma goman ƙarshe, to shi kenan daɗa a ƙara ɗaure ɗamara, a rage bacci, a rage hira, a rage sauran shiririta ko rauni ko kasala, a hito a yi ibada tukuru don wannan watan in ya wuce kuma sai baɗi. Allah ya sa ya dace. Fiha yufra'u kullu amrin hakim amran min indina inna kunna mursilin. Sai Allah ya ce rahmatan min rabbik.
Wannan rahama ce daga Allah mahaliccinka. To ita ce ake son a nema a cikin wannan daren, a cikin wannan watan. Innahu huwa sami'ul alim. Lalle shi Allah masani ne, mai ji ne kuma masani ne. Kaga sai ya gama maganan wannan alkhairi na Qur'ani da ya sauka cikin Ramadan a cikin wannan dare, sai kuma ya rufe da wannan sunaye guda biyu, as-sami' al-alim. Allah yana ji. Daga ciki abin da za mu fahimta, alherin da ke ciki, duk wanda ya nema Allah yana jin shi, wanda ya roƙa Allah yana jin shi, wanda ya ibada, karatun Qur'ani, al'amru bil ma'ruf, annahyu 'anil munkar, duk wani abun da kake na faɗa ne na alheri Allah ya ji. Sannan kuma alim, Allah masani ne. Duk aikin da kai na alheri kawai kai ikhlasi, Allah ya sani. La ya'zubu an rabbika min mithqali dharratin fil ardi wala fis sama. Babu abin da ke bace ma Allah na ayyukanmu, alheri ko kishiyarsa, kuma ya sa an rubuta. Don haka mu yi kawai saboda shi, shi yana jin mu kuma ya sa abin da muke kuma yana ganin mu. Wannan sai ya hafa mana muraƙaba, mu dage mu nemi wannan alheri, Allah ya ba mu. Sai Allah ya ce:
رب السماوات والأرض وما بينهما إن كنتم موقنين.
Wannan as-sami'ul alim, rabbis samawati wal ardi, shine mahalicin sammai da ƙasa, wa ma bainahuma, da abin da ke tsakanin su. Shi ya halicce su, shi ya mallake su, shi ke sarrafa su. Mulkin shi ne, halittar shi ne, kuma shi ke sarrafawa. In kuntum muqinin, in kun kasance masu sakankancewa, to ku mai da hankali ku bauta mai shi kadai ba tare da tarayya ba. La ilaha illahu.
لا إله إلا هو يحيي ويميت ربكم ورب آبائكم الأولين.
Sai yake tabbatar da aƙida, la ilaha illahu, babu abin bauta da gaskiya sai shi Allah shi kadai. Yuhyi wa yumit, shi yake kashewa, shi yake rayawa. Duk wanda ya rayu Allah ya raya shi, duk wanda ya mutu Allah ya karɓi rayuwar shi. Kowane irin sanadi ne ya zo ma mutum, duka da sanin Allah ne, da hukuncin Allah ne, da ƙaddarowan Allah ne subhanahu wa ta'ala. To menene wannan zai haifar muna? Shi ma sai haifar muna ƙara yadda da Allah da kuma girmama shi da kuma tsayawa ga kaɗaita shi. Rabbukum shine mahallicinku, mamallakinku, wa rabbu aba'ikum, kuma shine mahalicci mamallakin iyayenku da suka haife ku, iyaye da kakanni gaba ɗaya, al'awwalin, na can farko, duk wanda suka wuce Allah shi ya halicce su. Saboda haka wajibi ne ku saurare shi, ku kaɗaita shi. Sai Allah ya ce:
بل هم في شك يلعبون.
Bal, wato bar wannan magana, duk wannan abin da aka yi na tabbatar da tauhidi, ga Ƙur'ani Allah ya bayyana mana ya saukar a cikin wannan lokaci na watan Ramadan, a cikin Lailatul Qadar, sannan kuma ga albarkar da ke ciki, sannan kuma ya bayyana matsayin shi, kuma annabi ya isar da aka aiko shi ga wayannan mutane da ke tare da shi. Amma duk da haka ba dukkan suka yi imani ba. Sai ce balhum, a'a, su dai fi shakkin, suna cikin shakku, ba su yi imani ba. Yal'abuna, suna wasa, suna sheƙe ayarsu a rayuwa ba bisa bin da'ar Allah da bauta mashi kadai ba. Bal hum fi shakkin yal'abun. Sai Allah ya ce:
فارتقب يوم تأتي السماء بدخان مبين.
Don haka sai Allah ya ce fartaqib, ka saurara ya kai annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ka jira kawai, yawma ta'ati sama, ranar da sama za ta zo, bidukhan, da wani irin hayaki, mubin, bayyanannen hayaki. Yayi hayakin yake? Yaghshan nas.
يغشى الناس هذا عذاب أليم.
Wannan hayaki yaghshan nas, yana lulluɓe mutane. Hadha azabun alim, wannan azaba ce mai radadi. To wani hayaki ne, wani wuni ne da Allah yake cewa ga annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda mu masu koyi da shi ne, ka jira, tunda sun ƙi imani, ka saurara Har ranar da sama za ta zo da hayaki bayananne za su gane kurensu. To malamai sun yi magana kashi biyu a nan, tun daga sahabbai. Abdullahi dan Mas'ud, ɗaya daga cikin malaman sahabbai, malamai sahabbai masana ƙur'ani tilawatan wa hifzan wa tafsira, wanda suka san ƙur'ani, iya karanta shi da haddace shi, yana cikin alramomin sahabbai, da fassararsa yana cikin masana ƙur'ani. A zamanin shi, bayan wucewar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya taɓa cewa a duniyan nan inda akwai wani malamin ƙur'ani wanda ya san wani abun da ban sani ba, kuma raƙumina in na haushi zai iya kai ni wurin, ko ina ne duniya, wallahi sai na je na koyo wannan abin. Ya ce cikin ƙur'ani babu wata aya face na san inda ta sauka da dalilin saukarta da bayanin ta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga ai wannan ya ci ya sha kenan daga tushe. Amma duk da haka nan ba mamaki wata rana a yi saɓani wurin fahimtar aya, kaga kuma an rinjaye shi, amma kaɗan ne. To nan yana daga cikin inda aka samu wannan saɓani. Shi ya ce fartaqib yawma ta'ati as-sama'u bi dukhanin mubin. Ya ji wasu na fassarawa ranar da sama za ta zo da hayaƙi bayananne da abin da ba shi ne shi ya sani ba, sai ce ba haka ba ne. Ya ce yau mata a sama'u bi dukhanin mubin shine wato ranar da mushrikan Makka suka kai Annabi sallallahu alaihi wasallam koli da fusata shi. Ya kira su, ya kira su, ya kira su, kamar yadda Allah ce balhum fi shakkin yal'abun. Yana kiransu amma suna shakku ga abin da yake faɗa, suna ta wasa su, suna ta shirka. To shine sai ya roƙan musu Allah, ya ce Allahumma ja'al alaihim sinina kasini Yusuf. Allah ka jarabi mutanen Makka da yunwa ta shekaru irin shekarun mutanen Annabi Yusuf, wanda za mu je mu ji can cikin inda muke karatu suratu Yusuf, da aka jarabce su da shekara 7 nami na fari, aka yi ta ce abin da aka aje har aka shiga wani hali. To shine sai Allah ya jarabce su da fari, abincinsu ya ƙare, har ta kai suna cin ganye, har suna cin ƙashi, har suna cin ƙasa, har ta kai idan mutum ya ɗaga kai sama sai ya ga hayaƙi kawai ya game sama. Irin shi ne ke da hayaƙin, yunwa ce, baƙa yunwa ita ce ta ci su, ta ci su, satta kai sai da Abu Sufyan shugabansu ya zo ya ce ya kai Muhammad, bai cewa manzon Allah don bai musulunta ba a lokacin, sallallahu alaihi wasallam, ya ce kai fa ka zo ne ka ce Allah ya aiko ka da rahama da sada zumunci da alheri kaza kaza, to wallahi mutanen ka yunwa za ta kashe su, ka roƙi Allah ya yaye musu wannan bala'i. Manzo Allah kuma sallallahu alaihi wasallam ya roƙi Allah aka yaye wannan bala'i. To Abdullahi dan Mas'ud ya ce to wannan shine yawma ta'ati sama'u bi dukhanin mubin, ranar da sama za ta zo da hayaki bayananne. Ba wani hayaki ba ne, bakayin wace ta kama Qurayshawa idan su suka juye har suna ganin hayaki a sama. Wannan kuma an samu wasu malamai da suka bi shi akan wannan fassara. Wayansu malamai kuma kamar ruwaya aka rawaito daga Abdullahi dan Abbas da wasu cikin almajiransu, shi ma yake cewa yawma ta'ati sama'u bi dukhanin mubin, wani wuni ne da zai zo bai zo ba tukun. Amma ga fasara Abdullahi dan Mas'ud yayi ne wani ya zo ya wuce, shi ce a'a, wannan yana cikin alamatu sa'a al-kubra, yana daga cikin alamomin tashin kiyama manya-manya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana. Daga ciki akwai ranar da za a zo da hayaki wanda yake bayyananne kuma yana lulluɓe mutane a duniya, wanda za a shiga wani hali hayaki ya zo gaba ɗaya ya game duniya. To wanda suka rinjayar da wannan fasara suka ce wannan shi fi daidai da tsarin ayoyin nan, domin Allah ya ce mi fartaqib yawma ta'ati as-sama'u bi dukhanin mubin. Abinda Hafiz Ibn Kasir ya rinjaye kenan, yace ka saurara ranar da sama za ta zo da hayaki, sai ce mi mubin, bayanannen hayaki. Amma wancan hayaki na yunwa bayananne ne? Eh, ba bayananne ba ne, ido ne suke ganin hayaki amma babu hayakin ma, kaga ya zama cewa ba bayananne ba ne. Sai kuma ya ce ya gashan nas, hayakin kuma yana lulluɓe mutane. Wance ya lulluɓe mutane?
Bai lulluɓe mutane ba. Hadha azabun alim. Wannan azaba ce mai radadi. Wannan ma ya saba ma wancan. Wancan yunwa ce, wannan kuma wata azaba ce ta musamman da Allah ya turo ma duniya. Saboda haka al-hafiz al-mufassir Ibn Jarir shi ma ya rinjayar da wannan fasara ta Abdullahi dan Abbas. To ka gana an samu saɓani cikin manyan masana Qur'ani, sun yi saɓani, Abdullahi dan Mas'ud da Abdullahi dan Abbas. Cikin su wane ne babba da wani? Abdullahi dan Mas'ud shine babba a cikin wannan mukami na ilimi, domin shi Abdullahi dan Abbas ɗalibi ne ga shi Abdullahi dan Mas'ud. To amma fa shi kuma ya sha, manzo Allah ya roƙan mai sanin Qur'ani, ya ce Allahumma allimhu ta'wil, ko Allah ka sanar da shi Qur'ani, wa faqihuhu fid din, ka fahimtar da shi addini. Don haka shi yasa ake ce mishi tarjumanul Qur'an, tafintan Qur'ani. Saboda haka in wajen Qur'ani ne, to yana da wani wato matsayi na musamman wanda yakan iya wuce kowa a wurin. Amma in wajen ɗalibta ne, shi almajirin ɗan Mas'udu ne. Da yakan zo ƙofar gidan shi wata rana, bai ma iya mai sallama, sai ya kwanta yana jiran shi har iska da ƙura, iska na kwasar rere yana zuba mishi a kai. Abdullahi dan Mas'ud ya hito sai ya ci, haba dan gidansu ahlul baitin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya za ka zo karatu ka kasa yi min sallama? Ya ce haka aka umarce mu mu girmama malamanmu, ba ni iya ma sallama sai dai in jira haka hito. To ina ɗaliban ilimi, da an hito an zo malam bai nan minti ɗaya, wai ina malam? Burin burin, assalamu alaikum, kai ku ce malam mun taho. Allahu akbar. To wannan fa sahabbai kenan ba, ɗaliban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ya wuce, kuma shi wannan dan Abbas yana karatu wurin dan Mas'ud. In ya zo zai hau abin hawa, sai ya riƙe mashi, sai ya kama mashi zagi yana ja. Shi da har manzo Allah ya roƙa mai sanin Qur'ani. To amma duk da haka, tun daga wanda ke gaban shi, dan shi yana yaro ko da ake karatu ake wahayi zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma shi dan Mas'ud yana cikin manya, saboda haka yana gaba da shi da shekaru. Don haka bayan wucewa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya zo yana ƙara ɗiba Qur'ani a wurin shi. To kaga duk wannan abin da ake ce ma duka mawada bai hana tashi. To shi yakan je ya kwana da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a gidan shi, ya ga yadda yake ibada, ya ga yadda yake komi, dan ya ƙara tattancewa. To dukkan su dai gagga ne a wajen Qur'ani da kuma tsoron Allah da ilimi. To saboda haka a nan Abdullahi dan Abbas fassara shi insha Allah ita ce tafi ƙarfi, Allahu a'lam. Na'am.
ربنا اكشف عنا العذاب إنا مؤمنون.
Sai suna roƙon Allah, rabbana kashif anna al'azab. Idan wannan musiba ta zo suna cewa ya Allah ka yaye muna wannan azaba, inna mu'minun, lalle mu masu imani ne, Allah mun yi imani. To da ba haka kafirai suke, idan suka ga wahala sai su tuba, su ce a yaye, in aka yaye kuma sai su koma. Ba haka Fir'auna yayi ba? Ai mun karanto can baya. To Allah ya kare mu. Na'am.
أنى لهم الذكرى وقد جاءهم رسول مبين.
Allah ya ce anna lahumuz zikira, yaya tunawa za ta kasance gare su, ya za a yi su tuba? Wa qad ja'ahum rasulun mubin, alhali wani manzo mai girma bayyananne ya zo musu, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Ai ya zo ya ja hankalinsu, ya kira su, ya bayyana musu, amma suka karyata shi. To ya za a yi dan wahala ta zo su yi tuban gaskiya? Ai tuban da sai da aka ga wahala bai dorewa, domin da wahala ta wuce sai kuma a koma amanci. Summa tawallaw anhu.
ثم تولوا عنه وقالوا معلم مجنون.
Lokacin da manzo ya zo musu, sun matawallaw anhu, bayan sun karyata shi sai suka juya masa baya, ba su bi shi ba. Wa qalu, kun ba su tsaya nan ba, sai da suka yi maganar banza ga Annabi, suka ce mu'allamun, wai sanar da shi ake yi, wasu ne ke dura mishi ayoyin nan suna cewa wai daga yana cewa daga Allah. Wasu ne kawai suka tare shi kan hanya suna bashi wannan Qur'ani, ba daga Allah ba ne.
Wa qalu asadirul awwalina katatabaha.
وقالوا أساطير الأولين اكتتبها فهي تملى عليه بكرة وأصيلا.
Wa qad ja'u zulman wa zura. Wa qalu, suka ce, asadirul awwalina, wai qur'anin nan tatsuniya ce ta mutanen da, iktatabaha, ya bibbi bokaye ya tattara ya hada, wai yana cewa daga Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta'ala Allahu amma yaquluna uluwan kabira. Fahiya tumla alaihi, su ne ake taime shimta, ana mai dictation, ana faɗi yana kwashewa. Wai wurin wasu mutane yake zuwa can ya shige zaure su riƙa faɗi yana rubutawa. To su ma su je zauren mana a faɗa musu rubuto in gaskiya ne. Su je wurin bokayen mana su samu. Ba an ce su taru dukkan su wanda ya kware yake jin kanshi su kawo aya guda, sura guda ba, ko su kawo irin shi Qur'anin ba su iya kawowa ba, su kawo sura ɗaya ma ba su iya kawowa ba. To amma in ban da tsaurin kai, wai Qur'anin nan za su ce wai wani ne ke koya mashi. To duka wannan rashin rabo ne. Don haka suka ce mishi mu'allamun, ba mu'allimun ba, mu'allamun. Wai koya mai ne ake yi, wani ne ke koya mai, ba daga Allah ba ne. Ba su tsaya nan ba kuma suka ce majanun, mahaukaci ne. Subhanallah. To wannan shine al'ada ta wayanda ba su son gaskiya. Duk lokacin da aka gaya musu gaskiya, sai sun nemi wani sharri da za su jingina ga mai faɗin gaskiya don su ɓata shi, kada mutane su saurare shi. Wannan kuma bai iya ɓata gaskiya ko mai gaskiya, sai dai shi wanda ya yi wannan shi ne zai ɓata kan shi, shi ne zai hasara. Amma wanda Allah ya nufe shi da shari'a, Allah zai kai ta gare shi kuma ya fahimce ta, ya aiki da ita. Don haka yan uwa, duk lokacin da muka ji gaskiya, mu yi ƙoƙari mu karɓe ta, mu yi aiki da ita. Kada mu yadda mu bi waɗanda ba su da rabo su batar da mu. Allah ya kare mu. Inna kashiful azab.
إنا كاشف العذاب قليلا إنكم عائدون.
Sai Allah ya ce inna kashiful azabi, lalle mu ko masu yaye azaban nan ne. Wannan abun da suka gani zai zo ya wuce. Kaga idan aka bi fasara Abdullahi dan Mas'ud, wannan yunwa Allah zai janye ta, za su dawo kuma. Yace innakum a'idun, za mu jaye wannan azaba kalilan, ɗan lokaci kaɗan, ko kuma za mu jaye ta jayewa ɗan kaɗan. Innakum a'idun, kuma lalle ku masu dawowa ne. Ba sun ce rabbana kashif anna al'azab inna mu'minun, Allah ka yaye muna azaba za mu yi imani ba? Sai ce to za mu jaye din, amma kun mun sani za su dawo, za su sake tada tuba din, domin al'adar su ce. Allah shi ya halice su, ya san ɗabi'ar su, kuma ya gwada ya kuma ga waɗanda suka yi haka da yawa wanda suka wuce. Allah shi kare mu. Sai Allah ya ce
يوم نبطش البطشة الكبرى إنا منتقمون.
Yawma nabdishul badashatal kubra, Allah ya ce ranar da za mu yi damƙa, damƙa wadda take babba, inna muntaqimun, lalle mu masu ramuwar gayya ne ga wanda ya muna ganganci. Allahu akbar. Allah ka raba mu da yi Allah ganganci. Waye mai ganganci? Shine wanda zai gane gaskiya kowane abu sai ya kibi, ko da tsakaninka da iyalinka ne. Idan gaskiya ta bayyana, kasan ita ke da gaskiya ga wani abu da kuke saɓani ko kuke muhawara, to ka yadda ka zan mai tawadu'i tsakaninka da iyalinka, ka zan mai tawadu'i, mai saukar da kai, ba mai girman kai ba. Mai girman kai shine duk inda ake saɓani shi bai saukowa, ko ya gano bai da gaskiya bai saukowa, wallahi sai dai a ta rikicin da za a yi. To ɗabi'a wace? Ɗabi'a wa'ancan ne masu tsaurin kai na farko. Game yadda labari ya zo game da shi Abu Jahal da ya fi kowa kan garewa, har Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira shi fir'aunu hadhihi al'umma, shine fir'aunan wannan al'umma. Yana daga cikin abin da ya batar da shi, shi bai son gaskiya, shi sai dai a bi shi kawai, shi ba zai bi ba. Da haka yake cewa ya za a yi yabi Annabi? Bai yiwa, tun da dai Annabi sun tashi tare Gidansu ana da matsayi, shi ma gidansu suna da matsayi. Duk abin da gidansu annabi suke ji, shi ma gidansu suna ji da shi. In sarauta ne, su ma 'yan sarauta ne. In kuɗi ne, su ma suna da kuɗi. In sun yi taimako, su ma su yi taimako. In yaƙi suke ji da shi, suna da zaratan mazaje, ya ce su ma gidansu akwai. Suna takarar matsayi a duniyance. Wai yanzu sai ga su ɗan gidansu ya taho ya ce shi Allah ya aiko shi. Ya ce to idan muka bi shi, yaushe za mu samu wannan matsayin? Mu yaushe za mu ce mu ma Allah ya aiko mu? Tunda ba mu iya samu annabi, ya ce to ba za mu yadda shi annabi ba ne. Sai dai a yi ta rikici. An koyi ta rikici. Yana can cikin mi rikici da yana can cikin azabar Allah. Me ya kai shi ga wannan bala'i? Wai takarar girma da matsayi, girman kai rawanin tsiya. Saboda haka ko a cikin gidanka, ko ba ci a nan addini ba, idan ana saɓani ko da iyalin ko da ɗanka, ka ce haka abun gafari ne, ya ce baki ne, sai ka duba da kyau ka gano ko baki ne, to wallahi dawo ka ce o na yi kuskure, baki ne. Yaro ya yi gaskiya ko mata ta yi gaskiya, mai gida ya faɗi. An fahimta ko? Balle saɓanin addini, ka ji wani bayani, ta je wani bayani, sai ta zo tana bayani, ka ce ba haka ba ne, ta ce a'a haka ne. To bari ka bincika in ba ka da ilimi akan abin. Idan ka bincika ka gano gaskiya ne, dawo ka gaya mata na gane keke da gaskiya, ni ne kuskure. Wannan me zai tauye ka? Me zai rage maka? Wallahi ita ma za ta ƙara ganin girman ka ne, girman ka ƙaruwa zai yi. Amma in ka kama jayayya, ka gano gaskiya ka ƙiyarda, yanzu ba da ita kake faɗa ba, da mai gaskiya kake faɗa. An fahimta ko? Allah ya samu dace. To wannan mummunar ɗabi'a kenan ta maƙiya Allah. Yawma nabdishul badashatal kubra, ranar da za mu yi damƙa, damƙa babba. Innakum inna muntaqimun. Allah ce masu ramuwar gayya muke ga masu wannan ɗabi'a ta ganganci. To wace rana ce ranar damƙa ɗin babba? Nan ma malamai sun tattauna. Waccan dai magana Abdullahi dan Mas'ud har yau a nan ma ya ce yau ma na baɗashul baɗashatal kubra, sai ce yau mu Badar, ranar yaƙin Badar ce, ita ce aka yi damƙa, babbar damƙa, domin ran aka fara kwantar da kangararrun na asali suka kwanta dama, suwa su Abu Jahal ɗin, ran nan aka kai shi ƙasa, su Abu Jahal ran nan suka kwanta dama. Wasu kangararru da suka yi faɗa da Annabi sallallahu alaihi wasallam har ta kai ya hijira bin musu gari, suka bi shi can ɗin, aka je yaƙin farko na Badar, bayanannen yaƙi. To ran nan Allah ya gama da su. An yi babbar dabka ko ba a yi ba? Ya zama yawmu na badashu albadashatal kubra. Har yau ana Abdullahi dan Abbas ya ce kun ji abin da malaminmu yake cewa Abdullahi dan Mas'ud, kamar yadda Hafiz Ibn Kasir rahimahullahu ya kawo, ya ce Abdullahi dan Mas'ud ya ce wannan rana ranar Badar ce, ni ko ina cewa ran tashin kiyama ce. To ayya kenan an rabu kenan ko an haɗu? An rabu a wajen fahimtar wannan aya. Saboda haka shi Abdullahi dan Abbas da wasu magabata suka ce yawma nabdishul badashatal kubra inna muntaqimun, ya ce ranar tashin kiyama ce, ita ce za a yi damƙa, babbar damƙa. Da ranar Badar da ranar kiyama, wacce ce ta zama babbar damƙa? Ranar kiyama. Kaga nan ma dai ɗalibi ya yi rinjaye, amma shi ma wancan ya yi ishtihadi, kuma in mutum ya ishtihadi ko bai dace ba yana da lada. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana. To sai Allah ya ce
ولقد فتنا قبلهم قوم فرعون وجاءهم رسول كريم.
Allah ya ce wala qad fatanna qablahum. Ba ƙyale mutanen Makka masu fada da addini, hakika mun fitini mutanen Fir'auna qablahum, kamin su su zo. Ai ba su ne kafiran farko a duniya ba, ba su ne suka fara fada da gaskiya a duniya ba, ba su ne suka fara fada da manzo ba a duniya ba. Akwai mutanen Fir'auna sun yi fada da manzonsu, shine wa? Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Wa ja'ahum rasulun karim, kuma wani manzo mai girma ya zo musu, shine Annabi Musa. To ya aka yi?
Me ya ce musu? An addu
أدوا إلي عباد الله.
Na'am.
إني لكم رسول أمين.
Annabi Musa ya ce musu an addu ilayya ibadallah. Ya ce ma Fir'auna an arsil ma'iya bani Isra'ila, kamar yadda ya faɗa a suratul Shu'ara. Yake sai masa ka sake mani banu Isra'ila, Allah ya aiko ni. Shi ko gashi ya san annabi Musa ƙarƙashin shi ya tashi yana yaro. Ya ce alam nurabbika fina walidan.
قال ألم نربك فينا وليدا ولبثت فينا من عمرك سنين.
Wa fa'alta.
فعلت فعلتك التي فعلت وأنت من الكافرين.
Ya ce a'a, annabi Musa, yau kai ne ka dawo ka ce kuma ka zan manzo? Ba kai ne muka rene ka nan kana ƙaramin yaro ba, kuma ka zauna a wurin shekaru masu yawa haka girma a wurinmu? Wa fa'alta fa'alataka allati fa'alta, kai abun da kai wato nami na rashin gaskiya da ya kashe musu dan uwa Baƙibɗe, da ya je wurin raba fada sai mutumin ya sa shi cikin fada, sai ya mai kulli guda ya bar ya tashi aiki. To shine sai ya ji tsoro sai ya gudu. To can wurin hijirar da ya yi saboda kada a kashe shi, shine ya dawo da manzanci gaba ɗaya a ɗauko ta tushe. Ya ce ba kai ba ne? Sai ya ce masa me? Fa'altuha idan.
قال فعلتها إذا وأنا من الضالين. ففررت منكم لما خفتكم فوهب لي ربي حكما وجعلني من المرسلين.
Ya ce eh, lalle na yi laifin nan da na kashe muku dan uwa. To abin da nake faɗi da kenan, ko da wa kake jayayya, in ka gano inda ka yi kuskure ka yi me? Ka yadda. To annabi Musa gashi da Fir'auna suke magana, ya ce ba kai ne muka rene ka banan kana ƙarami? Ya ce na yadda haka ne, kayi min kaza, kayi min kaza, kuma kai abin da kai na laihi ka gudu. Sai ce lalle na yi laihin, amma lokacin ba manzon Allah nake ba. Ba shi kenan ba? Ai aka ta kenan. Lalle na yi laihin nan, na kashe mutum wurin rabon faɗa, amma wannan lokacin ban ce maka ni manzon Allah ba ne, ina nan mutum ordinary na. Wa ya ce fa'altuha izan wa ana min ad-dallin. Na aikata wannan laihin lokacin bana cikin shiryayyu, ban cikin manzanci, Allah bai aiko ni ba, ban san addini ba. Saboda haka duk abin da mutum yayi, za ka ga wani mutum kila yayi wata barna, amma Allah ya shirye da shi, sai ya zo ya zama malami har ya zama mai wa'azi. Sai a zo a kama tono mishi ba wani ba kai ne da muke haɗuwa gidan a shawo ba? Ya ce eh, haka ne, mun taɓa haɗuwa amma na bari. Ba shi kenan ba? Ya ce fafarartu minkum, sai na gudu ni bakku, lamma khiftukum, sada na ji tsoron ku kashe ni. Fa wahaba li rabbi hukuma. To bayan na gudu na bakku ne Fir'auna, shine can inda na je sai Allah ya bani kyautan manzanci, ya bani hukunci, ilimi, waja'alani minal mursalin, sai mai da ni cikin manzanni. To haka ya bashi ansa. To amma Fir'auna sai da ya ci gaba da jayayya, Allah ya sauke. To shi ne ya ce waja'ahum rasulun karim an addu ilayya ibadallah. Shine sai ya ce masa ka bani bayan Allah su dawo wurina. Shine can inda muka bari a Shu'ara. Sai ke ce masa washe muke ce masa wa tilka ni'matun.
وتلك نعمة تمنها علي أن عبدت بني إسرائيل.
Sai ce ai kai Fir'aun, waccan ni'ima da kake min gori, kare ne ni gidanka ina ƙaramin yaro, ka ciyar da ni, ka shayar da ni, ka yi min sutura, ka yi min kaza, ka yi min kaza, ka yi min kaza, duk wannan abin da ka yi mini, ka tuna kana min wannan abun, amma dangi na, kabila ta banu Isra'ila gaba ɗaya ka mai da su bayi, ni kaɗai ne ka yi ma alheri, kuma baka san ma ni ko waye ba, amma duk jama'a ta banu Isra'ila ka mai da su bayi, suna maka bauta, suke maka noma, suke maka kiyo, suke kawo maka itace, suke maka wanki da wanke-wanke, duk dangi na gaba ɗaya ka mai da su bayi.
To ka kwatanta wancan zaluncin da wannan alherin da kai mini wahi yawa. Kai, magana ta annabawa kenan. Saboda haka ya kada shi nan ko bai kada shi ba? Saboda haka sai ce an arsil ma'iya bani Isra'ila. Cikin saƙon da Allah ya yi mani ya ce ka saki banu Isra'ila, wala tu'azzibhum, ka daina azabtar da su da bauta. Shine na ya dunkule nan ya ce an addu ilayya ibadallah, ku bani bayan Allah, ma'ana ku sake banu Isra'ila, ku daina bautar da su, ku daina sa su cikin wahaloli, ba bayi ba ne, zalunci ne kuke masu. Domin lokacin shi Fir'auna shi baƙibɗe ne, su ne 'yan ƙasa, banu Isra'ila su ne suka zo baƙi suka mamaye wuri. Ka san in ka bi kisa Annabi Yusuf a can ƙarshe ya ce masu mi wa atuni bi ahlikum ajma'in, ya ce su dawo da iyalinsu. To daga nan ne suka taso daga can inda suke suka dawo Misira. To sai suka ci gaba da zama da hayyafa har suka yi yawa. To Fir'auna da ya zo ana canjin mulki, aka kai ga wannan mafi fir'aunancin, shine sai ya ce bari ai za mu yi maganin su, za mu ko ba mu kore su ba za su kori kansu. Shine ya ci gaba da azabtar da su. Don haka Annabi Musa da Allah ya aiko shi, cikin saƙon da aka ce ya gaya ma Fir'auna ya daina azabtar da banu Isra'ila, ya ce inni lakum rasulun amin, lalle ni manzo nake amintacce a gare ku, ba na zo muku da tashin hankali ba ne Fir'auna, na zo muku da aminci da zaman lafiya. Sai ya ce ni
ألا تعلوا على الله إني آتيكم بسلطان مبين.
Wa Allah ta'alu ala Allah, kuma cikin saƙon da Allah ya aiko ne gare ka Fir'auna da mutanenka, kar ku yi girman kai ga Allah. Min al'ulu, mutum ya ɗaga kai ga gaskiya ya ƙi yadda ya yi abin da ya ga dama, wannan al'ulu kenan. Allah ko ya ce tilka darul akhirah.
تلك الدار الآخرة نجعلها للذين لا يريدون علوا في الأرض ولا فسادا والعاقبة للمتقين.
Taqin. Allah ya ce ita ko aljanna mun keɓance ta ne lillazina la yuriduna uluwan fil ard, ga wayanda ba sa nufin girman kai a cikin ƙasa, masu ba da kai ga gaskiya ta hau, ba ga bori ba, masu ba da kai ga gaskiya, duk sanda gaskiya ta bayyana sai su bi ta, wayanda ba sa da girman kai, Allah ka sanya mu cikin su. Wala fasada, kun ba sa son barna, duk inda ake barna ba a yi da su. Wal aqibatu lil muttaqin, ƙarshe mai kyau yana ga masu takawa a cikin mu'amalar su da Allah subhanahu wata'ala, suna bin dokokinsa. A cikin mu'amalar su da bayan Allah suna ba mutane haƙƙinsu, ba sa zalunci. In mai gida da iyalin shi ne, yana ƙoƙarin ya ga ya sauke nauyin da ke kan shi. Idan iyalin ne, ɗiya ne, suna ƙoƙarin su ba iyaye haƙƙinsu, ba sa fanɗare ma iyayensu. To irin wayannan su ne Allah ya musu tanadin gidan aljanna. Idan mataye ne, suna ƙoƙarin su ba mazajensu haƙƙinsu, ba sa yi musu girman kai, ba sa ƙetare iyaka a cikin zamantakewa na iyali a cikin gidajensu. Allah ka tabbatar da mu a haka, da mu da iyalanmu. Wal aqibatu lil muttaqin. Saboda haka ya ce musu wa Allah ta'alu ala Allah, Fir'auna kakku yi ma Allah girman kai. Inni atikum bi sultanin mubin, ni zan zo muku da hujja bayyananniya. Akwai mu'jiza da Allah ya aiko da ita wadda zan nuna muku kusancewa ni manzon Allah ne. Sai Allah ya ce
إني عذت بربي وربكم أن ترجمون.
Wa inni ustu bi rabbi. Sai Fir'auna maimakon ya karɓi wannan sako, sai da ya girman kai din, ai sai da ya nuna girman kai din, har ta kai yana neman a kama mishi ma ya kashe Annabi Musa. Wa qala fir'aunu zaruni aqtul Musa.
قال فرعون ذروني أقتل موسى وليدع ربه إني أخاف أن يبدل دينكم أو أن يظهر في الأرض الفساد.
Har ta kai yana kuce kuce kamar an riƙe shi, zaruni aqtul Musa, kai ku banne ya kashe Musa, duk kowa ya huta da shi. Kasan mutum mai mulki idan ya ga wanda ya zo da wata gaskiya wadda za ta tahiyar da mulkin shi, to iyakar tashin hankali ya same shi.
Alhali duk annabawa da suka zo zuwa ga masu mulki, zuwa ga talakawa, zuwa ga maza, zuwa ga mata, ba su zo don su canza wa mutane matsayinsu ba, illa sun zo ne don su shirya da mutane ga hanya. Da Fir'auna ya musulunta, ya bi Annabi Musa, me zai karawa gare shi? Daraja. Zai ƙara zama mai daraja ne, amma ina, bai da rabo. Sai ce ku banni in kashe Musa, wala ya rabba, ya kirawo Allah da ya aiko shi. Inni akhafu an yubaddila dinakum. Mugun dan siyasa ne, dan yaudara. Yace ina gudun ya canza muku addini, aw an yuzhira fil ardil fasad, ko ya bayyana banna a cikin ƙasa. Wai annabin Allah shi zai bayyana banna? Shi wannan katako da ya ce shine ana rabbukum la'ala, wai shine mai gyara. Allah ya sauwaka. Saboda haka Annabi Musa da ya ga abun nashi ba na karɓa ba ne, sai ce wa inni ustu bi rabbi wa rabbikum, ni ko ina neman tsarin Allah mahalicci na mahaliccinku, an tarjumun, da ku jefe ni. An gane ku? Wa qala Musa inni ustu bi rabbi wa rabbikum.
قال موسى إني عذت بربي وربكم من كل متكبر لا يؤمن بيوم الحساب.
Alqur'ani kenan yadda yake fassara junan shi. Fassarar Qur'ani da Qur'ani ita ce fassara mafi kusa, mafi daidai. Kaga nan ya dunkule aikin kamar mutanen ne gaba ɗaya suka yi. Wa inni ustu bi rabbi wa rabbikum an tarjumun, ni ina neman tsarin Allah mahalicci na kuma mahalicinku da ku jefe ni, ya tsare ni daga jefewarku, wato kashe ni da za ku yi. To wane ne ya ce zai kashe din? Fir'auna ne ya ce zaruni aqatul Musa wal yad'u rabba. Kaga can Suratul Ghafir kenan. To sai Annabi Musa ya biyo baya da wannan aya, sai ce me? Wa qala Musa inni ustu bi rabbi wa rabbikum min kulli mutakabbirin. Kenan wane ne? Fir'auna din dai ne. La yu'minu bi yawmil hisab, wanda bai imani da ranar hisabi, gashi har yana neman ya kashe ni, to Allah ya tsare ni, ya shiga tsakanina da kai. Annabi Musa sai ya addu'a. Allah ya shiga tsakanin shi da shi ko bai shiga ba? Ya kare shi ko bai kare shi ba? To duk mai da'awa, duk mai kira akan gaskiya, yayi haƙuri. Duk wanda ya sa shi gaba, to insha Allah shi zai koma baya. Allah ya taimake mu. Na'am.
إن لم تؤمنوا لي فاعتزلون.
Yace wa in lam tu'minu li, idan ba ku imani da ni abin da aka aiko ni da shi ba, fa'taziluni, ko rabu da ni in ci gaba da aiki na. Wanda ya yarda da ni ya zo ya karɓa, ku da ba ku yarda ba ku je ku ji da rashin imanin ku. Kada ku ƙara ma kanku nauyi da kashe manzon Allah. Kaga duka wannan usulubi ne da za mu koya daga wayannan annabawa, yadda suke magana da mutane fanɗararru, kangararru, ba sa mai da mummunan magana ga mai mummunan magana. Duk sanda suka yi magana sai ga tasu tana kan daidai, ba su yi abin da zai ƙara fusata maƙiyi ba ya ƙara lalacewa ba, sai dai abin da zai sauko da shi, sai dai shi in ya ƙi yadda shi kenan sai ya ɓace da zaɓin kan shi, ba da laihin mai da'awa ba. An fahimta ko? Saboda haka shi mai da'awa kullum duk lafazin da zai yi kada ya amfani da hushi, kada ya amfani ya sa ƙeta. A'a, mutum ya kana kiran shi ga gaskiya, ya hito da zage-zage, ya hito da ƙazafi, to kada ka zage shi, kada ka yi mai ƙazafi, ga ya mai kai dai manufarka ga gaskiya ya gane, ka yi ta da usulubi mai kyau. Idan ya shirya ka samu lada shirye shi, idan bai shirye ba, ba ka da laihi, ba ka da hannu wajen ɓacewar shi. Haka ake son mai da'awa ya kasance. Allah ya taimake mu. Don haka Annabi Musa sai ce wa in lam tu'minu li, maimakon Fir'auna ka ce zaka kashe ni, a baka kashe ni, zaka jefe ni, wala in ittakhadta ilahan ghairi la aj'alannaka minal masjunin.
لئن اتخذت إلها غيري لأجعلنك من المسجونين.
Gashi ya kure shi da hujja, sai ya ce wane ne Allah? Ya ce Allah da ya halicce ka ya halicce ni. Sai ya ce in ka yadda ka riƙa wani Allah ba ni ba, zan sa a ɗaure ka. A'a, na ce ka tambaye ni wane ne Allah, na ce wanda ya yi ka, ya yi sama, ya yi ƙasa da abun da ke tsakaninsu. Me ya kamata ya yi? Ya kamata ya kawo bayani cewa a'a ba ai shi ya yi su in gaskiya ne, ko kuma ya kawo wani bayani gamsashe. Kawai sai ya ce a'a, Kenan kana da wani Allah ba ni ba? In ka yadda ka riƙe wani Allah ba ni ba, ni ko zan sa a ɗaure ka. To a can ma me ya ce mashi?
قال أولو جئتك بشيء مبين.
Kaga maimako ya ce to ɗaure ni ɗin, a'a, sai ce a Fir'auna za ka ɗaure ni ko da na kawo maka hujja? Ka gani cikin magana na akwai zafi, akwai rashin ladabi ga shugaba? Babu. Ya ce ko da na zo maka da hujja bayananniya, sai ce mishi me?
قال فأت به إن كنت من الصادقين.
Sai ce to kawo hujja in gaskiya ne. Sai ko ya kawo sanda ta koma maciji, ya kawo hannu ya fitar da shi ya zama mai haske. Yanzu ya kawo hujja ko bai kawo ba? Shi bai iya kawo irin wannan abubuwa, bai da wani wanda ya sai kawo irin wannan abubuwa, amma duk da haka kun bai imani ba, sai ya ɗauki wani mataki na daban. Allah shi kare mu. Wa in lam tu'minu li fa'tazilun. To a ƙarshe dai Fir'auna gaskiya ta bayyana gare shi ƙarara, ya gano cewa Annabi Musa manzon Allah ne, kuma abin da yake ya zo da shi ba nashi ba ra'ayin shi ba ne, daga Allah ne, kuma sai ya ƙi yadda. Wa jahadu biha wastaiqanatha anfusuhum.
وجحدوا بها واستيقنتها أنفسهم ظلما وعلوا.
Haka Allah ya ce a suratul Naml, suka yi musun gaskiyar alhali wastaiqanatha anfusuhum, zukatan sun tabbatar da gaskiya Annabi Musa ya zo da ita, zulman dan dai zalunci, wa uluwan da girman kai. To saboda haka tunda haka ne Annabi Musa ya ci gaba da addu'a baka a gare shi, shine sai ya ce fa da rabbahu.
فدعا ربه أن هؤلاء قوم مجرمون.
Fa da rabbahu, sai Annabi Musa ya roki Allah. Subhanallah, ya ta ɓaci, an kai ƙarshe. Annabi zai roƙan maka Allah, ka yayi yayi ka gane ka ƙibe, ai Fir'auna ƙare shi ta ƙare. Sai Annabi Musa ya roƙi Allah ya ce anna ha'ula'i, wa'annan mutane su Fir'auna da mabiyan shi, ƙaumun, wasu irin mutane ne, mujrimuna, masu laifi. To addu'ar nan ta tsaya. An ka je suratul Yunus, ai can addu'a ta fito sosai.
وقال موسى ربنا إنك آتيت فرعون وملأه زينة وأموالا في الحياة الدنيا ربنا ليضلوا عن سبيلك ربنا اطمس على أموالهم واشدد على قلوبهم فلا يؤمنوا حتى يروا
To. يروا العذاب الأليم. Fir'auna ya kai ƙarshe, Fir'auna ya faɗi. Wa ƙala Musa, annabi Musa ya ce, ban taɓa jin dai cikin Ƙur'ani inda wani annabi ya yi baka addu'a kamar wannan ba. Annabi Musa ya ce, rabbana, ya Allah mahalicinmu, innaka ataita fir'auna, Allah ka ba Fir'auna wa mala'ahu da mutanen da ke tare da shi manyan banza, zinatan, ka ba su kayan ado. Ba su ne ya faɗa can baya ba? Me yasa ba a bashi zinare da tagulla da sauransu da sauransu ba? Ko ni nihi alheri ko shi wannan walakantacce yana ganin ya tara abin duniya. Allah ka ba Fir'auna da manyan banza da ke makale da shi zinatan, kayan ado, wa amwalan, ka ba su dukiya, fil hayatid duniya, a nan duniya. Rabbana, Allah ba abin da yasa ka ba su wannan, liyudillu an sabilika, dan ɗai su ɓace daga hanyarka. A cikin babin ƙaddara Allah haka kayo su, ba su da rabo Allah, ɓacewa za su yi su ɓatar da mutane. Rabbana da mis ala amwalihim, Allah duk dukiyarsu ka shafe ta. Washdud ala qulubihim, Allah zukatansu toshe su kasi imani, toshe zukatansu, fala yu'minu, kan ma su imani, hatta yarawul azabal alim, sai sun ga azaba mai zahi sannan su yi imanin da bai da amfani. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To kaji kun ji addu'ar da ya mashi, shine na aka dunkule ta, fada rabbahu anna ha'ula'i qaumun mujrimun. Alqur'ani kenan. To sai Allah ya ce mai gaba.
فأسر بعبادي ليلا إنكم متبعون.
To yanzu an yi ma Fir'auna baka addu'a.
Fir'auna kuma ba zai kai labari ba. Sai mu kwana mu gani yadda za a yi gobe. Da mu kan muna roƙon Allah shi muna alheri, ya muna mai kyau.
Amin.
Allah mu yi imani, Allah ka hishe mu.
Amin.